Da masu faɗi da baki da masu kuma tabbatar da ita da babbancinsu. Bayan da aka kai magariba, muka ci gaba da littafi na Abdulsalam Burjis, Usulul Da'awati Salafiyya. Bayan magariba zuwa isha'i, wanda shi ma littafi ne wanda ya bayanin waɗansu usulai guda 10. To yin aka yi sallan isha'i sai mu koma gida, su zo su ɗauke mu su kai mu gida mu ci abinci, sannan su bi mu kuma a zauna kamar awa 2 haka ana tattaunawa, ana ɗan zance na sha'anin addini da hira, wanda suna murna, za ka ga shauƙi jikin fuskansu da murna matuƙa da ƙishin ruwa da suke da shi a kan sha'anin ilimi. Kuma dukkanin tattaunawa tattaunawa ne wanda za ka ga alhamdulillah tsayayyu ne su, sun fahimci inda da'awar ta dosa, kuma sun fahimci babbancinta da saura. Domin za a ga suna tattauna irin wahalhalun da suke fama da yadda ake ta arangama tsakanin da'awoyinsu, da yadda jami'ar Shi'a suke yawan sa su a gaba, a zauna a yi ta bugawa, su gayyato mutanensu daga ƙasashensu, a zo a zauna a yi ta fama. Da yadda sannan kuma manya-manyan ikwanai na cikin garin da jami'ar Ikwan su ma suke ta fama da su kai tsaye, da yadda su ma sufiya suke fama, da yadda kuma 'yan hisbiya suke fama har ila yau, wanda za a ga kaman abu ɗaya ne dai, magana ɗaya ce. Haka muke ta yi har kwana 5. Kwana 5 sai Malam Rabiu ya iso, shi kuma dama bai samu zuwa ba saboda wasu uzuri. Lokacin da ya iso, alhamdulillah, sai ya zamo na bar mai littafin bayan la'asar yana yi zuwa magrib, ni kuma ina yin tsakanin magariba zuwa isha'i na usulul da'awati salafiyya na Abdulsalam Burjis, shi na ci gaba. Sai shi kuma yana yin wannan tsakanin la'asar zuwa magrib. To tambayoyi da 'yan uwa suke yi, na daɗa fahimtar yanayin shauƙinsu ga da'awa da kuma irin mustawarsu, wanda hakan ya sa na saki jiki da su, nake bayani kamar yadda nake bayani a nan, ba wani bambanci. Bi ma'ana ban ji gurba ba, ban ji bakunta ba a karatun. Yadda muke karatu nan haka muka ci gaba da karatu da su da tattauna mas'aloli dalla-dalla. Ranar Juma'a suka gabatar da ni na ba su huɗuban Juma'a da sallah Juma'an farko. Haka ma Juma'a ta biyu ana washe gari za mu dawo. Wannan na farko ne mun musu huɗuba akan al'amura da suka shafi haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara, sannan wa Allah na abudallaha illa bima shara'a. Sai kuma huɗuba Juma'a ta biyu kenan, sai ne musu talhisin littafin da na yi tare da su, usulul da'wata salafiyya guda 10, a babin shukur ga ni'iman Allah, a gode ma Allah akan ni'imomin da ya mana, wanda daga cikin usulan ilimi, neman ilimi. Dole ne musulmi ya nemi ilimi, dole ne, ba yadda za a yi ahlus sunna ba neman ilimi, dan ba za ka san me aka ce ka yi ba. Na biyu, aiki da wannan ilimin, bayan ka san shi sai ka ɗabbaƙa shi kuma ya zamo a rayuwa kana gudanar da shi, ba a cikin littafi kawai yake ba, a rayuwa ne cikin mu'amala, wannan sunna ta ce kaza, sunna ta ce kaza da sauransu. Sai kuma wa'azi, kira, karantarwa, kira mutane a kai. Sai kuma aƙida, gyaran aƙida. Da'awar salafiya tana himmantuwa wurin tsaftace aƙida, saboda da me zaka koma ma Allah cikin kabari? Aƙidan nan dai dole a gyara waɗannan aƙida, a gyara wannan aƙidar ka zamo itiqadin ka salimi ne. Sai kuma riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ahlus sunna salafiyun kullum suna kira akan ka zamo mutamassik da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma girmama malamai. Ahlus sunna salafiyun sun yi imani da cewa dole ne malamai suna da kima da daraja, amma fa malaman da suka cika ta'arifin malamai a dictionary sunna, ba mai tarin sani ba. A dictionary sunna ba shine malami ba. Kuma abin da nake yawan faɗi, malam mai Ahalari ya yi maka ta'arifin malami a bisa dictionary sunna. Dole bayan sanin sai ya zamo mai riko da sunnan Annabi da kuma hazzara ka akan bin hanyar shaidan da yan bid'a da masu sabo. Mai wannan siffar shi ake nufi. Amma ba a so ka zamo mai hazzara mutane. In kana hazzara mutane akan bin hanyar shaidan, ka zamo fitinanne. Ba a taɓa yin malami a mizanin sunna da bai hazzara mutane akan hanyar shaidan ba, tare da kowa ma ya san da gangan suke faɗi. Su ma hazzara mutane suke kar a bi hanyar sunna. Su ma hazzara mutane suke kar a bi hanyar sunna da dabaru, amma in suka faɗa kalma da kalma, dama ba usulubin shaidan ba ne wannan. Dabara zai iya faɗi abu alheri, ya rantse ya ce, "Ni nasiha nake muku, kaza alheri kaza za ku samu," alhalin sharri yake nufi. Kamar yadda ya gaya ma abuna Adam, ya rantse ya ce, "Inni lakuma laminan nasihin, ka bi ku ci bishiyar nan, in kun ci wannan itaciya za ku zamo mala'iku dawwamammu a aljanna." Ba zai fito ya ce za ku zamo korarru ba, sai ya ce dawwamammu. Domin shi kullum gurur, wa ma ya'idukum shaytanu illa gurura, ruɗu zai kawo muku saɓanin gaskiya, sai ce in kun yi za ku samu kaza. To haka nan ya kama wasu malamai cikin masu wa'azi, su ma sai su riƙa yin wa'azin gurura. Ba za su ce maka rabu da sunna ba, ba za su iya faɗin wannan ba, amma zai su ce rabu da wane, rabu da wane, rabu da wane. Sunnan su ta cika zafi, sun cika tsanani, ba tsanani a addini. Ko mai faɗin haka halikullah ya sa reza ya cire gemu, kuma yana gaya maka haka. Ya ƙi tsaya akan yadda Annabi ya koyar da shi na barin gemu, amma ya ce waɗancan sun cika tsanani, sun cika tsanani, rabu da su. Bayan ga umarnin Annabi ne cewa a tsare. To haka su suke yi, su kora mutane daga sunna. Ala ayyi halin, daga cikin usul na da'awatu salafiyya da huɗubar mu a ranar ta kunsa, ko littafin gaba ɗaya ya kunsa, shine hazzara mutane akan yan bid'a, bayan son malamai da kuma hazzara mutane akan yan bid'a. Wannan shi ma wannan babi ne da mutane da yawa sun sakaci akan shi, hazzara mutane akan yan bid'a. Sai kuma ruƙo da Alƙur'ani da sunna, ya zamo su ne suke hukunta ka. Kai kana da yare da duk inda ka je a duniya yaren kenan da za ku tafi da 'yan uwanku. Sai kuma yi ma shugabanni biyayya, yi musu ɗa'a, ba fito na fito da shugabanni. Waɗannan usulan su ne abin da littafin ya ƙunsa, kowanne da dalilan shi aka buɗe al'amura. Haka kuma huɗuban ma ranar sai muka sa ta kawai ta ɗauki wannan saƙon. Kuma 'yan uwa Ahlus sunna, kamar yadda kuka gan ku nan, wani ya ce da fahimta kaza tare da shi, wane ba daidai yake ba, wane ya yi kuskure, haka can ma har ma suka nemi in shigo in zamo musu kaman wani alƙali na wani zama da za a yi domin daidaita tsakanin 'yan uwa Ahlus sunna. Saboda wani jama'an ko wata unguwar salafawa da ke wani yanki sun zo da koke-kokensu a kan waɗansu ƙadiyoyi, cewa suna zargin wannan yankin da tasahuli da mu'amala, ta'amuli da hizbiyun. Shi yasa suka ja jikinsu kaɗan. Don haka muka samu muka zauna da wannan da wannan, muka tattauna yaya tasahulin, yaya kuma hizbiyan suke, ya kaza duka, kuma alhamdulillah aka tsaya a matsayi guda. Dukkaninsu muka rubuta wani abu na yarjejeniya duka akan cewa za mu hukuntu da Alkur'ani da sunna, babu karkatuwa ga hizbiya, za mu tsaya a kan sunna. Dukkan abin da ya shige mana duhu, malamai na nan alhamdulillah da ransu, Ga suna ƙasashen Larabawa da ƙasashe daban-daban, kowa ya san su yau, za a iya tuntuɓan su domin su warware mana. Kuma duk aka tsaya akan haka, ya zamo Ahlus Sunna sun haɗu wuri guda, wanda da kalmar su ta so ta ɗan rarrabu kaɗan. Sai Allah ya sanya yanzu duk suka haɗu a kalma guda. Wannan shi ma ɗaya masallacin mun je mun gabatar da muhadara da hantsi har zuwa sallan azahar, sai muka tsaya muka yi sallah, sai muka tafi. Sai ne musu jawabi game da yadda ake yin ta'amuli da ɗan bid'a a bisa ƙa'ida ta sunna. To suka yi murna domin a ranar za mu dawo. To ranar tun da safe kamar 9 kenan muka fara, muka yi wannan zama har azahar ta riske mu nan, muka yi sallar azahar, daga baya muka yi sallama, muka kamo hanya domin mu taho. Kuma suka biyo mu har, wato suka kawo mu rakiya airport, muka yi sallama da su, muka ji kewar rabuwa saboda mun zauna wurin su kwana 10. Mun zauna kwana 10 har mun saba saboda me? Yare ɗaya kuke ji, ina nufin Alkur'ani da sunna, fahimta ɗaya kuke bi, don haka ƙauna zai yi ƙarfi a tsakaninku. Wanda haka nan masha Allah muka yi zama, kuma har muka kai wasu ziyarce-ziyarce wasu garuruwa na kusa, wanda nan ma muka samu waɗansu bayin Allah, kamar wani gari da ake ce mishi, wato da shine tsohon garin nasu, shine tsohon Asima, tsohon Asima, Asima headquarter da Hausa me Asima? Kafin su dawo Accra. Birnin tarayya, yawwa, da shine birnin tarayyarsu, suna ce mishi Cape Coast. Cape Coast. A nan suna da wani bawan Allah da ya Jami'atul Islamiyya, amma ba mu taɓa ganawa ba sai ranar. To da ya zo mu gaisa, sai abokin tafiyan namu ya wurgo mai wata tambaya: menene mawkifinka kan Al-Ikhwanul Muslimun? Saboda suna daga cikin gaban da za ka yi tamyizin mutane da su a yau. Sai ce, a waɗannan mutane ba mu tare da su, ba daidai suke yi ba, suna da mukhalafat na aƙida da kaza da kaza da kaza da kaza, ya riƙa lissafo su. Muka yi murna da samun shi, muka ce to wannan yana daga cikin abin da muke ganawa ko muke tattaunawa a kai. Don haka muka yi canjin abin nan, lambobin waya don mu riƙa gaisawa lokaci-lokaci. Kuma alhamdulillah ya murna da shi ma ganin 'yan uwan shi, amma saboda yanayin mutanen da ya riska ya zamo baya ma iya wani motsi akan wannan babin. To sai haɗu da 'yan uwan shi, alhamdulillah muka tattauna, ya ji daɗi da haka. Kuma ya gaya mana matsalolin da suke samu a cikin jami'a, na yadda aka shigo aka tallata maɓannata a wani shekaran wani shugaban jami'a. Ya riƙa faɗin, ya ce su Salman Auda su ne masu shigowa jami'a a lokacin. Ba mu taɓa maganar Salman Auda da shi ba, amma ya san su wane ne jagororin da suke jan mutane a hanyar da ta saba ma salafiya, kuma da sunan salafiya. Shi da kanshi ya ce su ne masu zuwa jami'a, su ne masu kaza, su Arifi ɗin nan su wane ne. Ya ce sai da Abdulmuhsin Abbad ya kuka da hawaye shi saboda irin abubuwan da ya gani, ya kuka da hawayen shi. A taƙaice dai, lokacin Sarki Salmanu nan aka samu shawo kan abin, aka canza, aka fitar da waɗannan irin tunani. Ya ce a wancan lokaci ba yadda za a yi ɗalibin jami'a ka gan shi ya sa riga irin na gayu haka. Ya ce amma a wancan an ce hurriya, haka nan za ka ga ya taho. Ya ce ina yanzu al'amari ya canza bayan tafiyan shi, sunna salafiya ta ƙara dawowa, domin asalin jami'an don haka aka assasa ta. To ala ayyi halin, tafiya ce wacce da riba ƙwarai, saboda mun haɗu da 'yan uwa Ahlus Sunna kuma wanda suke kan hanya fitra lafiyayya, wanda kullum wa'azinsu irin wa'azin da muke fama. Don har ina iya tuna akwai wani da aka nuna min shi, aka ce wannan yana gab da ya ɗau makami ya tafi wurin waɗancan mutanen.
Sai Allah ya haɗa shi da 'yan uwa salafiyun. Wa'azi ya ratsa shi, ya dawo ai ta bugawa ai.